Yau, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da muke kawo muku na harkar zamantakewar aure, inda muke gabatar da shirye-shirye iri daban-daban. To muna ta magana ne dama akan gidan miji, gidan miji, gidan miji. To yau za mu yi magana ne akan yaya namiji zai yi idan zai ƙara aure don gidansa ya zauna lafiya. Abin da za mu tattauna kenan a yau. Muna tare da Malam Abdulkadir Ahmad kamar yadda kuke gani. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, to ga bayani da za mu yi idan namiji zai ƙara aure, me ya kamata ya yi wanda gidansa zai zauna lafiya tunda da akwai wata a ciki?
To kamar yadda mai tambaya ta faɗa, duka akwai ruɗani da suke shiga ƙwaƙwalen mutane wanda yake kuma jawo musu samun tasgaro gurin cimma buƙatun da suka sa a gaba. Ba kasafai yake ba, ko mu ce mustahili ne, yayi wahala a ce mutum ya ƙara aure kawai don ya tada hankalin gidansa. A mafi yawan lokaci maza suna ƙarin aure ne saboda samun maslaha ko kuma canji na rayuwa ko mafita daga cikin wani matsala da yake ciki, ko kuma ƙara wa kansa yalwa ta jin daɗin rayuwa. Amma yakan ƙare akan a harfar ya zama ya haifarwa da kansa fitina wanda zai yi da ya sanin ma bai ƙoƙarin wancan ba. Kuma wannan wani abu ne tabbatacce a rayuwoyinmu. Da yawan lokaci in muna nemo wa kanmu manfa'a, wani abu na amfani, ba ma ƙoƙarin kuma kare kanmu daga mafsada, abin kuma da zai cutar da mu, wanda shine muhimmi. Abubuwan da suke ruɗar namiji gurin yin hakan, yana kallon ai ƙarin aure wani halittaccen abu ne, ai Allah ya halatta. To wa ya gaya maka duka abin da Allah ya halatta ne zuciya take so ko kuma take maraba da shi? Lallai ya tabbata, in ya tabbata a hadisi, ma'aiki ya ce hujibatin nari bi shahawat wa hujibatil jannati bil makarim. An ce an lulluɓe wuta da abubuwan jin daɗi da sha'awa-sha'awe, ita kuma aljanna aka lulluɓe ta da abubuwan da rai baya son su sosai. Shi yasa aka ce duniya kurkukun mumini ce kuma aljannar kafirai. To kuskure ne ka ɗauka cewar ai dole komai ya zama normal tunda Allah ya halatta. Wani lokacin akan kafa hadafi da cewa ai gidansu ma mata uku ne, mata huɗu ne. Wannan ma gurgun tunani ne. Wanda duk ya taso, duk wacce ta taso a gidan da yake da mace fiye da ɗaya, to ta fi wacce ta taso a gida na mace ɗaya fargabar kishiya, saboda ta ga wasu abubuwan na rashin daɗi ko ƙasƙanci da aka yi wa mahaifiyarta, ba za ta so ya maimaitu a kanta ba. Sannan abu na uku wanda za mu tsaya a kansa shine yana ruɗan maza, ai na isa gidana ne, ko kuma ai ita ma na yi mata kaza, na yi mata kaza. To duka wannan kurakurai ne wanda madadin su kawo maka maslahar da kake nema ko jin daɗi ko zaman lafiya, wallahi a mafi yawan lokaci suna kawo ruɗani ne da matsalolin da zaka gwammace ma gara ba a yi ba. To abubuwan lura suma da za mu faɗa guda uku. Abin lura shine duk inda kuka kai da zama da matarka a yanayin da kake da kuma yadda wacce zaka aura ta nuna maka kanta, ba girin-girin ba ne tai mai, sai ta shigo ne zo mu zauna zo mu ɓata. So kada kai sakin na hannu kamun na guje, kada ruɗu da daɗin baki ya sa ka ji har ya kai ka wulaƙantar da abin da kake da shi, ka saka wannan ranka. Sannan na biyu, ka saka ranka ƙari kake so ba raguwa ba. To lokacin da ka ɓata da wacce kuke tare domin wacce za ta zo, to ai kayi gwari, me aka yi kenan? Sai da riga kasa riga. Yadda za ka yi ƙoƙarin kyautata wa waccan da dabaru, wajibi ne a nan ma kai tunanin ya za ka saita mata tunani da kyautata mata. Sannan na uku, ka saka wa kanka cewar wannan she is offended, kawai ranta baya so, kawai ita an mata laifi ne. To yadda za ka mu'amalance ta sai ya zama mai taka tsantsan. Da yawan maza sukan ɗauke shi for granted. Wani labari da na taɓa ji da ya daɗe yana min tasiri shine wani da zai ƙara aure sai ya kai matar umara, wai yana ganin ya sallame ta. Nace to ai abin da za ta kalla, ka kai ta umara ne ba dan Allah ba, ba dan son ta ba, dan wata za ka auri wata.
To ba duka kyautatawa ce take zama da hoton kyautatawa ba lokacin da ya zama mutum zuciyarsa ta dugunzuma, ya zama lokacin zuciyarsa ba daidai take ba, to ba kowane kyautatawa ne yake iya ɗaukan hoton kyautatawa ba.
Sosai.
To daga cikin abubuwan da ake na kyautatawa shine na farko ƙoƙarin tabbatarwa da ta gida cewar haƙƙinta ba zai tawaya ba ko kuma rayuwarta ba za tai baya ba. Idan an samu akasi, to a ga ta ya za a tallafi tunaninta yayi daidai. Da yawan maza suna yin aure at the expense of matansu na gida. Yana matsawa gidansa, ya hana kayan walwala ko ya hana kaza domin zai auri wata. To lallai babu wanda zai farin ciki, musamman zuciyoyinmu da aka gina su da ɓarɓashin hassada a ciki, ya ga ya sadaukar da wani abu nasa haka kawai don wani da zai zo ya addabe shi. To kuskure ne, in dai ka ga da takura, to ka sani ƙoƙarinka sai ya ninka na da. Idan ya zama da yalwa, to magana ce ta hassada kawai. Amma ya zama ɗan abin da suke ci na rayuwa daman abin bai kai ya kawo ba. To kuma ta zo an zo kuma za a gayyato wata, dole hassada ta motsa. Ya tabbata a hadisi aka ce wani daga cikin sahabban ma'aiki an kawo abinci bai taka kara ya karya ba, ma'aiki ya ce ya kira sahabbai su zo su ya ce sai ya ga to su ma ai ba za su ƙoshi ba. To wannan yana tasiri a zuciyoyi gaskiya. Idan da iko ai guaranteeing mace, a tabbatarwa da mace na gida abin da take samu na dolen rayuwa ba zai taɓu ba. Ba kuma ta fatar baki ba, a'a, ta gara mata layin da zata samu wannan confirmation ɗin a rayuwa. Sannan na biyu, duka wasu abubuwa da da kakan iya yi, faɗa ne, cin mutunci ne, wani abu ne na saɓani, yanzu ka ga yadda zaka rage shi. Saboda lokacin da aka ɗauko maganar aure komai aka yi zai zama da biyu ne wai du an daki biri da rani.
Zai fi.
Eh, zai zama da waccan ce ta sa ka. To dole sai ka dinga weighing duka decision ɗin da zaka ɗauka, ka ga in an kalle shi ta bayan fage ya zai. Ya saka duniya bata iya karɓar uzurin mutum lokacin da yake wannan, tana ɗauka cewar ya a'a kawai yayi ne wannan abun da dalili. Ko da ko ba wani dalili cikakke, zai yiwu kawai ya ce da dalili ne saboda yanzu an samu dalilin. Sannan abu na uku daga cikin abunda za a yi shine neman taimakon Allah. Wajibi ne ga duk wanda ya tsinci kansa a irin wannan ya yawaita neman taimakon Allah, kada ya yadda cewar dabara ko wayansa ko wani mechanism da ya saka a ƙasa za su iya tseratar da shi daga fuskantar ƙalubale. Wannan ba zai yiwu ba. Zai fuskanci ƙalubale komai ko uzurin da yayi kuma komai salo da dabarar da ya ɗauka. To idan ya saka wannan a ransa zai zama ya samu sauƙi da rashin disappointment. Sannan abu na huɗu, ya gane matar yanzu ba ita ce waccan ba. Tana yin ɗabi'u wanda ba ɗabi'unta ba ne na asali, to kar ya mata hukunci da shi. Da wata yarinya ta taɓa faɗa lokacin da mijinta ya nufaci zai aure. Sai bayan da yayi aure take gode mar tace da baka saken ba. Tace na yi iya tashin hankali da fitintunu, amma ka fahimci ba ɗabi'ata bace, ba kuma a kansa na ginu ba, har kai haƙuri, gashi yanzu ya zo ya wuce. Sannan abu na biyar, kaga an mu'amalanci mace ba da wa'innan ɗabi'un nata ba kenan, ba da ɗabi'un da tayi ba, saboda yanayi ne ya canja. Kowa idan yanayi ya canja, to ɗabi'arsa zata iya canjawa. To lokacin da ta samu wannan canji na ɗabi'a, kada a ce sai an ƙure gudu ko sai an ɗabi'ance ta da wannan ɗabi'ar ko sai an maganin ta. A'a, wannan dukkan su kuskure ne. Sannan abu na biyar, kiyaye mata sirrinta. Daga cikin abunda yake rushe gida idan an aure, in ya zama wacce aka auro ta san sirrin ta gida. Ka dai daɗin zance ko an baka zoɓo kana sha, ko ka ji zance iya zance, ko kuma kayi sa'a wacce zaka aura bazawara ce, ta san ta iya mu'amala da maza, ta gano kanka ta gaya maka wani layi, kai kuma ka saki baki. To duk lokacin da wacce ta kuke tare a gida ta zo ta san wacce ka auro ta san sirrinta, to mutuncin ka zai zube, ita kuma zata zama batta da aminci a wannan gidan. To wannan ma yana rushe gidan zaman, yana rushe zaman lafiyan gidan aure da rashin daɗin gidan aure.
Sannan abu na shida, ka kaucewa sako danginka ko abokanka cikin harkar gidanka, musamman lokacin da kayi aure. Kowa da gidansa, to za su iya maka sagegeduwar da ba ruwa, ba me ake cewa sagegeduwar da ba ruwa. Su je su gidajen su yana zaune ƙalau, kai su zo su tunzura maka naka gidan. A'a, kowacce mace tana da muhimmanci da matsayi a gurin ka, kuma waccan an gwada an gani, wannan kuma sabuwa ce. To kada su zo da niyyar goyon bayan ɗaya a haifar wa da ɗaya yanayin da ba zaka ji daɗin zaman ba. A barka, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Su barka ka saita abubuwan ka da kanka. In ba haka ba, in ka bari wani zai saita maka, wallahi zaka samu ƙura, kuma zai zama ba a samu zaman lafiyan da ake so ba. Sannan abu na shida, lokacin da aka riga da akayi aure, kayi ƙoƙarin raba alaƙa ko kuma barin alaƙa natural tsakanin matan ka. Kada kayi enforcing dole sai uwar gida ta karɓi amarya, ko dole sai amarya ta karɓi uwar gida. Kaima wannan auren da kayi, da zaɓo maka akayi, ba lallai ka yadda, ko da kuwa waƴanda suka zaɓa iyayen ka ne. To kai kuma dan me zaka ce uwar gidanka sai ta yadda ka zaɓo mata ƙawa, kuma sai tayi ƙawance da ita? A'a, ka bar su, ka bar normal course yayi taking place, ka bar su su zauna. Idan zamantakewar yayi musu daɗin da suka yi mu'amala, ka ci riba. Idan bai musu ba, kada ka damu. Tunanin da ne a ce in an raba abinci ko an raba gida, iyali kansu baya haɗuwa. A'a, wallahi wataran ɗan nesantawar da kowa yana da privacy ɗinsa yafi bada zaman lafiya, in dai ba tsananin fitinannu aka samu wanda kuma wa'innan babu yadda ka iya da su ba. Wannan a bar normal course, kada ayi enforcing, kada a tilastawa kowa mu'amala da kowa. Sannan na bakwai, kayi ƙoƙari, wanda ina ga daga shi sai na ƙarshe, kayi ƙoƙari iya iyawa kowacce ka mu'amalance ta daban-daban da ƴar uwarta. Akwai da yawa da za su ce wai kuɗin cefane yana gun wance, ko wance ce zata je ta siyo kaya ta ba wance, ko a'a duk abunda ake so wance za a tambaya. Wannan baya haifar da ɗa mai ido. Anyi mulkin mulaka'u kenan. Kai ne oga, kuma ga wata ogar, ita kai ka auro ta, ita kuma waccan da bata auro ta ba ta zama ita ce kuma zata dinga tafi da rayuwar ta.
Sosai.
In zata karɓi abu a gunka zata yi kwarkwasa, waccan ma kwarkwasa zata je tayi mata ta karɓi abu. Kada a ɗora wani akan wani. Kada a bari kuma wani ya shigo rayuwar wani. Da yawa muna yin wannan, in aka sami wacce tafi iya makirci, ko da amarya ce, sai kaga ta ɗauki shugabancin gida. Wannan kuma kuskure ne, ko da iyalinka ya zama gidanku su suke yanke hukunci akan me zai faru a gidanka, ko kuma gidanka shi yake yanke hukunci akan me zai faru a gidanku. Kowa da matsayinsa a rayuwarka, shine kuma cikar ɗan adam ɗin. Da yawa mun ji yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci gidansa. Kowane ɗaki in ya je, da can yake mu'amalantar su. Ba haɗawa ne a bari wani ya shiga cikin haƙƙin wani ba. Sannan na ƙarshe, canjin aure canjin rayuwa ne, ƙarin aure canjin rayuwa ne. Abubuwa da yawa za su canja, abubuwan da da ake iya ɗaga ƙafa a gidanka zaka ga an daina, ko kuma wani salo da ba a yi zaka ga an dawo da shi. To dole kana buƙatar sabon karatu da sabon lissafi da sabon tunani da kai komo. Idan ba haka ba kuwa, wallahi ana sa ran zaka zuba giya a kunun ka. Sai kayi karatu, ba ƙasƙanci ba ne, ba kuma tozarci ba ne, a'a, dabarun rayuwa ne. Wa'innan suna ɗaya daga cikin abubuwa ƴan kaɗan da za a lura a gane rayuwa ta canja, salon zai ɗau daban. Kowacce da ka gani wallahi da dabarun ta da kuma manufar ta da inda ta dosa. Kai kuma zaka zama kai ne target point ɗin kowanne. To dole sai kayi komai ala basiratin, ta hanyar jinkirta ɗaukan hukunci da kuma amfani da dogon lissafi. Duk hukuncin da ka yanke za a iya misinterpreting ɗinsa, za a iya bashi mummunar ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sani.
Sosai.
To masha Allahu. Ina jin wannan ɗin shi zai kasance za mu gintse shirin a nan in Allah ya yarda, saboda muna nan dai a cikin gidan aure, 'yan rigingimu, 'yan abubuwan da suka iya tasowa wanda za mu rinƙa ɗan tattauna a kai. Ina jin nan gaba ma za mu duba inda bambancin halayya take ta tsakanin miji da matarsa ko miji da ma matansa. Idan matansa biyu ne, uku ne, huɗu ne, kamar yadda ka ce dole kowacce ya mu'amalance ta da irin nata halin. To za mu gintse shirin a nan. Malam Abdulkadir.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni ma na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya nuna mana wani lokacin kuma.